Yawo suna ta'addanci. Daga ina suke? Su zo kawai su cutar da mutane, mu kuma kawai mun kwanta a gidajenmu mun zuba ido.
Ai shi ne.
Wannan wani abu ne da zai
Abun mamaki, in suka tashi tawowa da kasan tururuwa, ka rasa ma daga inda suke tuwa. Shine abin da ke ba mu mamaki. Ko mu shi kenan mun zama lusarai, mun zama sakwab da lakwab, ba abin da za mu iya.
Yara ne fa daga unguwa unguwa suke haɗuwa. Wani yaron ma idan ka kama shi, idan aka kama shi, idan ka tambaye shi daga unguwar da yake, in ya faɗa maka sai kai mamaki.
Mu kuma dama Allah ya yi mu mutane ne mu masu sakaci. Tun abu yana kankane ba za a iya maganinsa ba, kowa sai ya zuba ido ya nuna ba ruwansa, ba shi ya shafa ba. Sai abu ya ɓaci kuma kawai shikenan, kuma sai a zo ana laliban hanyar da ya kamata a bi. Saboda haka lalle dai a yi tunani kawai akan abin da ya kamata. Amma yanzu misali gidanku yara nawa ne? Hudu ne. Kai kuma gidanku ba uku ba ne?
Uku ne shi.
Nan ne kawai suke da yara shida. To ni na yara na takwas. To in an haɗa gaba ɗaya mu nawa ne a layin? Har za a iya samun mutum a ce 150, 200, 300, har an je 1000. Kuma waɗannan ɓatattun duk an san su. A nan kan layin guda biyu ne, nan bayan layi ɗaya ne, can ɗaya ne, can ɗaya ne. Aka samu guda 100 daga wurare daban-daban suke haɗuwa.
To ai abin mamaki, algafata malam, idan yaran suka ta suka shigo fa, haka ga za ka gan su dambam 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 dam tam kamar an sako daga masallaci.
Shi nake gaya maka, gayya ce daga can da ai duk mugu abokin mugu ne. Saboda haka duk wanda ba shi da kirki yana da nasaba da wani mara kirki na wani waje.
Eh, haka ne.
Iya nan ba.
Gaskiya ne.
Ƙwarai kuwa, wannan haka ne maganarka. Ƙwarai kuwa, wannan haka ne.
To in haka ne kenan, to shikenan. Yanzu me abin yi tunda an gano hakan? Ko zuba ido za mu yi mu ƙyale kawai shikenan?
Abin yi- Ta ya za mu zuba ido? Ta ya za mu zuba ido muna zaune? Komai sai dai a yi mana, mu ba za mu iya miƙa da ƙarfin mu ba.
Assalamu alaikum.
Wallahi ba zai yi ba. Wa alaikum salam.
Barka dai.
Na gajiya.
Alhamdulillah, wallahi gurin ka ne.
To lafiya dai?
Lafiya kalau wallahi.
Da Allah dan minti 2. Eh.
Yau ba barka dai.
Yawwa, ina gajiya.
Alhamdulillah.
Lafiya lau.
Kan magana Hadiza ne.
Hadiza aka yi me?
Na je na same ta suna waya da yaron nan wanda aka raba ta da shi.
Wannan mutum?
Shi fa.
To sai kai me?
To na ji suna waya cewar za ta haɗa kayanta ta bi shi.
Ta bi shi ina?
Wallahi ban sani.
To sai kai me?
Shi ne na fito na gaya ma.
Shine ka zo nan ka gaya mun? Kai shashasha ne. Ba kai ne ubanta ba tunda bana nan?
Gaskiya ne.
To yanzu ka bata lasin kenan ta tafi ai tunda ka taho. Yanzu in ka koma ka tara ta tafi fa. To ka je ka tafi maza maza ta haɗo kayan nata ka kawo ta gidana.
Okay, to ba
Kai maza. Wannan ai shashanci ne, banda ƙuruciya kuma maimakon ka hukunta ta kawai sai kuma ka zo gaya mu. Eh. Ah, to jama'a dai wancan abu ne da bai shafe ku ba, amma dai ku sani cewa al'umman nan gaba ɗaya mun mutu. Eh, ba mu da wani amfani tunda za mu to za mu zuba ido duk wannan abubuwa.
Kamar ya akar maka mu mutu.
Ya an mutu mana, yanzu ba zancen matsala muke yi ba. To yanzu wata to wata ce aka zo min ita, wannan tawa ce kawai, bata shafi mutanen gari ba.
Matsalar matsaloli zaka ce. To Allah sauƙi. Allah sauƙi.
To abin da nake so ku sani, a'a, duk wani zance a ajiye shi.
To.
Duk wani abu da zai faru ya kamata mu fito tsakinmu da kwarkwata mu tattauna, ni zan yi jagoranci. Kowaye za a je gabansa mai mukami ko mai mukaminsa, ni zan yi jagoranci. Ko kuma ku tanadi abin da za ku faɗa an je jagoranci.
Mu ma a shirye muke.
Yawa, saboda kar mu dogara yanzu 'yan siyasa gaba ɗaya in kaga sun kula matsala tasu ce ba tamu bace.
Mu ma a shirye muke. gida. Gaskiya ne.
Yanzu wannan ɗin da ake yi ai ba su ta shafa ba.
Gaskiya ne.
Ka je ka taɓa ɗaya daga cikinsu ka ga abin da za a yi gobe.
Alhamdulillah, wannan magana gaskiya ce da ka faɗa.
To yanzu abin da za mu yi.
Me abin yi?
Wa'yancan mutanen yara da suke wannan abin ai ba mala'iku ba ne, ba aljanu ba ne.
Mutane ne.
Mutane ne.
To ƙanana ma kuma.
A kira taro a zo ƙofar gidana ko masallaci. Duk kowa ma ku gaya masa ba ragi.
A masallaci za a masallaci.
In ma mutuwa za a yi duka a mutu gaba ɗaya.
Kowa ma ya huta.
Ai Allah ba zai taba ba wa mara gaskiya nasara ba. Ko ya yi ta rashin nasara ce.
Har abada. Wallahi har abada.
Yawwa, kai zo mana. Ina za ka?
Zan ɗan zaga nan baya ne, baba.
Zagawa me za ka yi?
Wallahi ina da wasu baƙi ne.
To irin ka ko?
Irin sa man dama in ba irin sa ba su waye baki.
Yanzu kai fi sabilillahi yanzu kana ratsa tsakaninmu. Duk nan iyayenka ne.
Allah
Me yasa kake yawo da gajeren wando da rana kana baligi?
Wallahi baba, sama ce ta yi zafi, garin ya ɗime.
Haka dai za su ce.
Mu kenan ba mutane ba ne ko? Ba ku ne samari ya kamata ku jure wahala ba? Mu mun riga mun yi gangara.
Ka gani?
Mu ne ya kamata mu bada wannan dalilin, ba kai ba. Ko wuta ce ya kamata ka shiga.
Kwarai kuwa.
Yanzu abin da zan baka aiki, duk irinka da wanda ya ɗan girme ka kaɗan da wanda ka girma kaɗan da daidai kai, ka je ka zaga duk unguwan nan da kewayenta, ka gaya musu ƙarfe 4 muna neman kowa a masallaci. Idan yaro bai zo ba, to wallahi za mu hukunta shi, mu ne da ƙarfin tsiya za mu hukunta shi.
Gaskiya ne.
Kuma idan ba su zo ba, kai ne.
To ba damuwa, baba.
To je ka.
A musu bayani ka a manta ba.
A to kun ga irin 'ya'yan namu, shi kansa yanzu wannan ba tabban na cewa ba a buge yake ba.
Ba lalle ne ma ya faɗa.
To abin da za a yi, mu kuma masu hankali, iyayensu, kowa a cikin ku nan ya ɗauki ɗawainiyar gaya wa duk mutane.
Insha Allah.
Idan da ɗan mutum a ciki, ba za mu ji kunyarsa ba, za mu shafa wa idan mu toka.
Wallahi ba ma toka ba, ko abin da
Yawwa. Idan ba zai iya ba, to za mu haɗa da ɗansa da shi gaba ɗaya mu yaƙe su.
mu hukunta. Wallahi.
Daman gaskiya guda ɗaya ce, in aka ƙita sai ɓata.
Bata.
To kuma mun Allah da za mu iya ƙoƙari mu tabbatar.
Iya ƙarfin mu, iya iya mu.
Allah ya